Shugaba shine sauke nauyin da al'umma ta ɗora masa. Mu a jihar Kano mun yi dace da gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje, Khadimul Islam OFR.
Daga lokacin da ya hau kan karagar mulkin jihar Kano, ya dukufa ka'in da na'i wajen samar da abubuwan more rayuwa.
Mai girma His Excellency gwamnan jihar Kano ya samar da manyan tituna da gadojin sama da na ƙasa domin rage cinkoson abubuwan hawa da kuma bunƙasa birnin Dabo. A yanzu haka mai girma gwamnan jihar Kano ya sake fitar da maƙudan kuɗaɗe don shimfiɗa katafare gadar ko da mai kazo an fika da ke sha tale-talen dangi.
Gwamnatin Ganduje ta ware kuɗaɗe sama da naira biliyan 4.5 domin ayyukan mazaɓin 'yan majalisu, wato constituencies project. A bisa ƙoƙarin sa da jajircewarsa, Khadimul Islam ya sake bujiro da ayyukan raya birni da karkara.
Karkara salamu alaikum, lungu kalkal, kammala ayyukan da tsohuwar gwamnati ta bar masa.
Samar da manyan tituna birni da ƙauyuka kamar titin CBN Quarters, Abdullahi Bayero,
titin ne Haya Gusau, Ƙarfi zuwa Rano zuwa Kibiya, titin gidan Boss, Ƙarfi, Rano, Kibiya da Bunkure, Kammala asibitin Giginyu da na Zoo Road, samar da cibiyar koyar da matasa sana'o'i da ke Zaria Road.
Burum Burum, Rurum da Tiga. Samar da gidaje 2000 domin masu ƙaramin ƙarfi, samarwa da 'yan kasuwa matsuguni na dindindin, wato 'yan Tebura Mall da ke kantin Kwari, domin haɓakar tattalin arzikinmu. Wannan saƙo ne daga ɗan amanar Ganduje, kwamishinan ayyuka da gidaje, Injiniya Aminu Aliyu Wudil, Zuma Farar Saƙa.
Sai damuna za mu tuba buri ruwa ya zuba. Baba.